Alhamdulillahi, mafarkin da za mu fassara a yau shine mafarkin shinkafa. Idan har misali mutum ya yi mafarkin shinkafa, menene mafarkin shinkafa yake nufi a cikin rayuwar mutum? A ita shinkafa mun sani tana daga cikin abubuwan da sun zama yanzu su ne cimar mu mafi yawa. Mafi yawa ne ina ga har noma ma yanzu mutane sun fara karkata ga noman shinkafa ko saboda an fi samun kuɗi a jikinsa. To kuma again tana daga cikin abubuwan da in ka noma ta ana samun arziki mai yawa, saboda ina ganin kamar yadda take haihuwa, kamar su gero, su masara, su dawa ba sa haihuwa haka. To don haka shinkafa tana daga cikin abubuwan da al'umma suna ta'ammuli da ita da yawa a kowane lokaci. Idan har mutum ya ga shinkafa, dafaffiyar shinkafa tare da nama a cikin baccinsa, misali ga shinkafa ga nama a baccinsa yana ci ko zai ci, to wannan ana nuna shi wannan wanda ya mafarkin shinkafa da naman zai samu dukiya ne mai yawa, amma kuma ta ɓangaren gado, kamar wani nasa zai rasu, zai samu gado ta wannan ɓangaren. Sau da yawa kuma nama idan ya zama a kan shinkafa aka ga ana ci, ko kuma mutum ya ga an kawo masa, to ana nuna masa zai samu wani arziki ne daga wani mutum mai ƙarfi, amma fa zai ɗan yi ƙoƙari na wasu, zai wata fama kafin wannan abin ya samu, idan ba ta ɓangaren gadon ba ne. Don haka kenan min lura ya kasu ɓangare biyu: akwai wanda in ya yi mafarki gado zai samu in yi mafarkin shinkafa da nama, akwai wanda in ya yi kuma zai ɗan yi wahala ne a jikin wani mutum, amma zai samu kuɗi mai yawa insha Allah. Sannan a dafaffiyar shinkafa tana nuni zuwa ga dacewa akan wani abu da kake nema da kuma albarka cikin wani abu da kake yi. Sannan idan har ya zama mutum ya ga shinkafa ce aka dafa ta, amma ga irin wannan karas an kawo an yayyanka a kai, shi ma wannan, shi kuma wannan ana nuna masa zai samu arziki ne ta hanya mai sauƙi ba tare da ya sha wahala. Idan kuma mutum ya ga shinkafa dafaffiya amma ita kanta babu nama, to shi ma wannan ana nuna masa zai samu wani al'amari ne cikin sauƙi. In akwai wani abu da yake ta ƙoƙarin abin ya yiwu, to abin zai yiwu insha Allah. Sannan ita mafarkin shinkafa tana nuni zuwa ga wani mutum wanda yake ba da alheri sosai a cikin bacci idan mutum ya yi. Don haka idan mutum ya ga ya samu dafaffiyar shinkafa, to ana nuna masa zai haɗu da wani mutum insha Allahu wanda zai samu fa'idodi mai yawa ta ɓangaren wannan mutumi a cikin rayuwarsa. Idan kuma mutum ya gan shi shi yake dafa shinkafar fa, shi wannan ba dafaffiyar shinkafar ba, gani yayi yana dafa shinkafar a cikin baccinsa, to shi wannan idan ɗan kasuwa ne, riba zai samu mai yawa a layin kasuwancinsa, zai samu dukiya insha Allah. Zai ta ƙoƙarin kasuwanci kuma zai samu riba a cikinta insha Allah. Sannan idan akwai wani kasuwanci da yake tsammanin zai yana shakkun tabbatuwar ribar, to ana nuna masa ribar za ta nuna a cikin hannunsa insha Allah. Amma idan har ya zama mutum ya yi ta ƙoƙarin ya dafa shinkafa ta ƙi dafuwa ba a mafarki, ana nuna abin da yake hannunsa zai watsi, sai ya yi ƙoƙari ya ta addu'a Allah ya kiyaye. In kuma ya ga ta dahu, to ana nuna buƙatarsa za ta biya, manufarsa za ta tabbata insha Allah. Mutumin da ya ga kuma yana dafa shinkafa a cikin tukunya fa, ya zo ya sa shinkafa a tukunya a dafi yana ta dafawa, to shi wannan ana nuna masa kwarjininsa zai ƙaru, abin da yake amfana da su za su ƙaru a cikin rayuwarsa insha Allah. Idan har mutum ya ga gashi yana dafa shinkafa kuma ruwan shinkafar ya ƙare, Shi wannan ana nuna masa zai yi wani abu ne wanda zai ta ajiyar kuɗi, zai yi wani abu wanda kamar abin zai zama kamar saba wa ma shari'a ne. Wasu malaman suka ce kuma idan shinkafar ta zama kamar misali mutum ya ga shinkafar ta ɓari a kan ƙasa, misali yana dafa shinkafar sai wani dutsen murhun ya ƙwace ko ya kauce sai shinkafar ta zubi, tana nuna wanda shi ma zai yi asarar dukiya ne. Sai yi ƙoƙari ya yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Idan har mutum ya ga shi kuma yana cin ɗanyar shinkafa, ɗanyar shinkafa yake ci a mafarkinsa, da shi kuma wannan ana nuna zai ci dukiya ne wanda cikin dukiyar akwai shubuha. Na ce shubuha, ai mun sani abin da ana ganin kamar haram ne kamar ba haram ba, to zai ci irin wannan, kuma tana nuni zuwa ga cewa wannan mutumin zai zama zai fada wata hanya a taɓarna. In kuma mutum ya ga ƙwayannin shinkafa ne suke zubewa a hannunsa daga ƙasa, to shi kuma wannan ana nuna masa zai shiga talauci, sai ya addu'a. Sannan idan har mutum ya gan shi yana ta tara ƙwayannin shinkafa shi ma a cikin mafarkinsa, wannan ana nuna masa zai ta wahala akan wani abu, amma bayan ya yi wahalar kuma insha Allah wannan abun da yake wahalar a kai ƙarshe zai samu biyan buƙatarsa akan wannan abun insha Allah. Mutumin da ya gan shi kuma ya je jeji yana ta tsigar shinkafa, shi wannan shi ma ana nuna masa zai yi ƙoƙari akan wani aiki kuma don ya samu kuɗi, kuma kuɗin zai samu insha Allah. Don haka ba shi da wani matsala in Allah ya yarda. Idan kuma har mutum ya ga busasshiyar shinkafa fa ba ci yake ba, shi kawai ya ganta ne haka, da shi wannan yana nuni zuwa ga damuwa ne da zai shiga da kuma wasu abubuwa masu tada hankali, sai ya yi ƙoƙari shi ma ya zama ya yi ta addu'a don tsananin da zai shiga da matsalar da zai fada, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. In kuma mai neman aure ne ya ga busasshiyar shinkafa fa, da ana nuna masa wannan auren da yake nema, auren zai yi jinkiri a hakan idan yana addu'a ne. Idan ya ƙi da hankali ya addu'a, auren ma zai lalace, zai fasu, ba za a yi ba. An gane, zai zama abin da yake nema zai yi wahalar samuwa. Don haka sai ya yi ƙoƙari ya zama ya dage da yin addu'a insha Allah. Idan kuma aka ce mutum ya ga shinkafa ga ta nan zubo haka mai yawa, kuma misali an riga an dafa ta, to shi ma wannan ana nuna masa zai dace kan abin da yake nema. Wanda kuma ya ga yana ci, insha Allah ana nuna masa zai rayu cikin arziki, zai samu abin da yake buri a cikin rayuwarsa insha Allah. Idan kuma har mutum ya ga ya je yana siyan shinkafa fa, shi ma wannan alkhairi ne da arziki cikakke da zai samu. Idan kuma in matar aure ne kuma za ta samu ciki nan kusa insha Allah. Don haka idan har mace tana da aure ta yi mafarkin shinkafa, ta miƙe da dafa shinkafar, to alheri ne zai tabbatu a gare ta insha Allahu. To wacce ta ga kuma mafarkin da ba a saba gani ba fa? Kun ga ai ba a dafa shinkafa da nono ko? Mafarki kuma yana iya haɗa maka wannan ya kwaba maka. Kaga kamar ka ebo nono, Ka zuba a tukunya kuma ka ebi shinkafa kana zubawa, kana ta ƙoƙarin sai ka dafa su tare. To shi ma wannan nono ai alkhairi ne a mafarki. To don haka arziki ne za a samu mai yawa da yake gabato shi. In matar aure ne kuma gidanta abin zai zo. Don haka insha Allahu rabbi sai ta yi ta addu'a. Wannan insha Allahu ba ta da wani matsala, za ta samu abin da take so insha Allahu. In kuma gani tai tana cin shinkafar fa, to wannan alheri ne da ni'ima da za ta shiga ciki. Mijinta zai sami yalwa, ita ma za ta samu insha Allahu. Ba wani abu da zai zama na ɓacin rai a ciki insha Allahu. Wanda ya ga farar shinkafa fa ba baƙa ba, in baƙar shinkafa ce damuwa ce. In kuma mutum ya ga farar shinkafa fa gashi nan ya ganta ya miƙe da cinta, to shi ma wannan wani abu ne da ake nuna masa zai samu na arziki bayan ya ɗan sha wahala mai tsayi, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. Wanda ya ga tsiron shinkafa kuma fa amma ta bushe, to wannan kai tsaye ana nuna masa idan wani abu da yake nema ne zai ɗeba tsammani daga samun abin, dan abin ba zai samu ba, sai ya ta ƙoƙari cikin ikon Allah don ya zama wannan buƙatar tasa ta tabbata insha Allahu. Wannan shine, wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.